Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyya mai mulki ta NNPP a Kano ta sa baki bayan Abba Kabir Yusuf ya nuna bacin ransa kan kwamishinan 'yan sandan jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano, Hashim Suleiman Dungurawa, ya yi magana kan saɓani da ya rasa tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da rundunar 'yan sandan jihar. Ya buƙaci gwamna da kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Adam Bakori da su yi haƙuri da juna tare da sasanta saɓani da ya kunno kai tsakanin su. Jaridan Leadership ta wallafa cewa lamarin ya samo asali ne daga yadda kwamishinan 'yan sandan jihar ya janye dakarunsa daga halartar bikin ranar dimokuraɗiyya a Kano. Shugaban NNPP Hashim Dungurawa ya bayyana cewa rashin jituwa tsakanin manyan shugabannin tsaro da gwamnati ba abin da ya dace ba ne idan ana son zaman lafiya mai ɗorewa. Ya ce a matsayinsa na shugaban tsaro na jihar, gwamna dole ne ya ji cewa ba a mutunta shi ba idan kwamishinan 'yan sanda bai bayyana a wani muhimmin taro kamar haka ba. Amma ba mu san me ya hana kwamishinan 'yan sanda zuwa ba, dole ne mu zauna a sasanta. Dungurawa ya gargaɗi ɓangarorin biyu cewa idan suka ci gaba da aiki ba tare da fahimtar juna ba, to lamarin zai kai ga nakasu ga al'umman jihar. A kalamansa, idan suka daina aiki tare, tabbas Kano za ta yi asara. Duk abin da ya faru ya kamata a yi shi ne domin ci gaban jihar, ba akasin haka ba. Hashim Dungurawa ya ce a matsayinsa na shugaban jam'iyyar ba shi da wata manufa sai ganin cewa Kano ta samu zaman lafiya, tsaro da ci gabar jihar. Ya ce ni ina kallon jihar Kano gaba ɗaya, ba wai gwamna ko kwamishinan 'yan sanda kaɗai ba. Abu mafi muhimmanci shine zaman lafiya da jin daɗin mutanen jihar. Ya kamata mu ƙarfafa musu gwiwa da addu'a, sun nuna jagoranci na gari domin moriyar al'umma. A ranar Laraba ne dai aka yi faretin tuna da ranar yancin kan Najeriya, amma babu kwamishina ko jami'in 'yan sanda da ya halarci faretin. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.